Ga watan biyu shekara ta 1446, 14 ga watan takwas ko shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zarar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 91, kuma za mu tashi gaba ta takwas daga cikin kurakurai da ya kamata a nisata matasa daga gare shi. Mun yi fahimtar da ta dace a ɗora matasa a kanta ko? Mun ƙara wannan. Yanzu muna kurakurai da fahimta mummuna da ya kamata a yi nesa da matasa a kai. ‘Yan uwa da dama, kafin mu ci gaba, na ta shan kiraye-kiraye da koke-koke daban-daban cewa ba a zuwa karatu. To ina ba 'yan uwa haƙuri, kuma yadda mun san an yi ta sanarwa, mun samu gayyata, mun yi tafiya. 'Yan uwa ahalus sunna da suke a ƙasar Ghana sun gayyace mu mu huɗu a ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan ƙungiya, a Sheikh a Dr. Abdullahi Balalau hafizahullah. Waɗannan bayan Allah sun aiko da gayyata cewa suna buƙatar mutum huɗu daga cikin masu da'awa a nan Najeriya su haɗe da 'yan uwa ahalus sunna da ke da'awa a can, za a yi wani kewaye na da'awa. To sai Allah ya kaddara ina cikin wanda suka turo suna a wurin shugaba, kuma ya amince da tafiyan mu. Muka tafi a ƙarƙashin jagorancin shugaba, kuma aka yi wannan aiki cikin nasara, ɗan abin da za a iya, kuma aka dawo cikin nasara. To da fatan 'yan uwa za su ba mu uzuri, ayyukan ana yi dan sai a bari kuma a kama can, abubuwan ne da yawa. Su muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora mu akan abin da yake daidai. Kuma an samu yanayi na lalura, ranar da muka dawo ran nan ne ake buga tiriri a nan Najeriya. Mun wuto ranar zanga-zanga kenan ko? Mun wuto duk da wajen taran dare ne, amma har yanzu mun wuto tayoyi suna ci da wuta a Airport Road. Idan sojoji sun hana nan, yaran nan sai su tsallaka cin sake kunnawa. Taya ce yana ci da wuta can. Haka dai Allah ya kaddara muka lallaba gida. To wannan ya dakatar da mafi yawan karatu da ake yi. So insha Allah mun dawo karatu kenan, amma dai wannan baya hana idan tsalle ya zo na neman abinci za ku yi haƙuri kuma a tafi wurin neman abinci. Eh, ai ta haƙuri, rayuwa ce ta zama haka. Allah ya ba mu mafita. Mun ji cewa wa minal mafahimil khati'a, haka ne ko? Daga cikin fahimta waɗanda suke fahimta ce ba daidai ba, ta kuskure. Abinda mala yake kawo a wannan gaba mu lura da shi, musamman wannan ya shafi yadda muke a yau, kuma ya shafi halin da muke ciki a Najeriya. Yake cewa qawlu ahadul mufakkirin al mu'asirina al munzirina li ba'd al jama'at al islamiyyah al mu'asira. Maganar wani daga cikin al mufakkirin, in aka ce al mufakkir, waɗanda suke da ko masu sharhi kan al'amura, ana ganewa, masana, ɗaya daga cikin masana na wannan zamani masu sanya ido ga ainihin ƙungiyoyin musulunci. Haka ga akwai ƙungiyoyin musulunci daban-daban, akwai irin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, akwai irin Ansaru Sunna, akwai irin su Ahlus Sunna wal Jama'a, suna nan da yawa, dukansu ba ƙungiyoyi ba ne. Akan samu wasu mutane da sukan naɗa kansu masu magana da yawun waɗannan ƙungiyoyin, ko kuma masu bibiyar abubuwan da ƙungiyoyin ke gabatarwa. Don haka in aka tashi za a tattauna da wani, sai a ce muna tare da wani masani akan ƙungiyoyin musulunci, shi kuma akan nan ya ƙware. Shi yasa za ga wani mutum ya yi PhD, bi ma'ana digiri na uku, sai ya ce rubutunsa akan ƙungiyoyin musulunci ne ya yi rubutu. To wannan zai ba shi dama ya yi bincike, ya zama yana da sani a kansu. Tsoron da aka tashi neman wanda zai bayani akan ƙungiyoyin musulunci za a neme shi. An fahimci wannan gaba? To an samu ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane.
Wanda yana daga cikin mufakirin na wannan zamani, masu kuma sanya idanu ga ƙungiyoyi na musulunci na zamani. Ya ƙulu, ga abin da yake wato faɗa ta hata unwan, ƙarƙashin wani take da ya yi, a tariku ila sihati wan nasri bi idhnillah. Ya yi wani rubutu, taken rubutun shine hanyar samun lafiya ko hanyar lafiya, hanyar nasara da izinin Allah. Menene sunan rubutun? Hanyar nasara, ga yadda za a bi a samu nasara a tunaninsa. Ina so ku da muke wannan karatu yanzu, idan kuka ji bayanin wannan malami za ku gamsu, domin za ka ga kamar shi ne mafita. Ana ganewa? To amma kuma bayan bayanin shi za a biye baya da bayanin malamai wayanda za su nuna kuskuren wannan bayanin nasa. Ban san ko kuma abin ba. Eh, wani zai yi magana a babi na daɗin baki, ko kuma maganar ta yi daidai da yadda kake so, sai ka ji ka gamsu. Amma ba lallai ba ne maganarsa ta zama daidai, domin shi tun da mufakkir ne, yana awo ne da tunaninsa, a yayin da shi kuma addini ya wuce tunanina, ya wuce naka, ya wuce nasa. Awo ne da ƙur'ani da me da sunna. Ana ganewa? Idan ya auna wa mutane tunaninsa, wanda kuma tunanin nasa da yake aunawa yana ganin ga hanyar da in aka biyo musulunci zai samu nasara. A me? A tunaninsa. Bai yi laifi ba, domin tunaninsa ne. Dama in tunanina ne, na iya yin daidai kuma na iya yin me? Na iya yin kuskure. To shi a tunaninsa ga inda za a biyo a samu nasara. Wato ina so ku fahimci wannan gaba, domin ita ce fahimta karatu. Rubutun da ya yi a jarida ko a littafi ko a inda ya rubutu, sai yake cewa hanyar da za a biyo musulmi su samu lafiya daga ciwon da ke damunsu, hanyar da za a biyo a samu nasara da izinin wa? Da izinin Allah. Ai kaga wannan alama ce da ke gwada shi mutum ne na Allah, ko ba ka ba? Idan da ba mutumin Allah ba ne, zai ce da izinin Allah? Na ɗaya dai masoyin musulunci ne, kuma yana son musulunci ya samu mai nasara. To ga bayaninsa, bari mu bi shi. Kuma kafin mu je, mu lura da wani abu. Lokaci ya yi, wannan babu shakka, lokaci ya yi malamai, 'yan boko, dattawa, a zo a yi karatun ta natsu, a tsunto matasa masu natsuwa, a tura su wakilci da inda za a gyara al'amura na ƙasar nan. Ana ganewa? Yana da kyau malamai, malamai, ina ƙara faɗin wannan, malamai su sani cewa lokaci ya yi. 'Yan boko masu kishi su sani cewa lokaci ya yi. Hakanan dattawa, musamman na yankinmu, wallahi mu sani lokaci ya zo da za a zo a zauna a yi karatun ta natsu, a nemo matasa masu amfani, a tura su mukamai daban-daban, ko a samu sauƙin rayuwa. Ana ganewa? Amma idan muka bar abin a ba ruwanmu, ba ruwanmu, muka koma gefe muka yi haka saboda gudun kada a zage mu, to ko ba dai makawa, in zagin ya zo to sai an zage mu, ko ba haka ba? Ba makawa, in zagin ya zo sai an zage mu. To kaji yake cewa wa bi qadari ma yanjahu almuslimuna fi ijadi nasin minhum ashabu thiqalin fil amal siyasi. Gwargwadon yadda musulmi ke iya samun nasara wajen samar da mutane daga cikinsu wanda suke ashabu thiqalin, masu nauyi a cikin siyasa. An gane magana? Wato ba ni ne nake so in yi magana kan siyasa ba, Karatu ne yake tilasta a yi magana kan me? Kan siyasa. Eh, da za ku bani karatun alwala da ku hutashe ni. Har sai mu tashi ba ruwana da abin da ya shafa harkar me ake, saboda karatu na me koyar da alwala ne, ko ba haka ba? Da na huta. Amma tun da wannan kuka bani, to shi za ku ji. Ana ganewa? Abinda malamin ne yake cewa, gwargwadon yadda musulmi za su yi ƙoƙari su samu nasara fi ijadi unasin minhum, wurin samar da mazaje, samar da mutane daga cikinsu, ‘ya'yansu wanda suke ashabu thiqalin, masu nauyi fil amali siyasi, a cikin siyasa. Yanzu suwaye masu nauyi a siyasa? Shugaban ƙasa yana da nauyi don yana kan wata babbar kujera, haka ne? Mataimakin shugaban ƙasa shi ma yana da nauyi don yana kan babbar kujera. Shugaban majalisar dattawa, ana gane magana? Shi ma yana da nauyi a siyasa. Haka nan ka ci gaba da kawowa. Tambaya shi ne, waɗannan mutane da suke kan kujerun nan, idan ba guda ɗaya ba, kusan manyan ƙasan guda uku duk musulmai ne. Haka ne ko ba haka ba? Shugaban ƙasa menene? Mataimakinsa menene? Shugaban majalisar wakilai menene? Musulmi. Tambaya shine, ku musulmi naku ne? Tambaya ce. Yanzu idan aka tambaye ka tsakaninka da Allah, shugaban ƙasa yana wakiltar musulunci? A'a, tsakani ga Allah ake magana, domin ni ba sai kun ba amsa ba, ka bari ka bayar a kabarinka, ko ba haka ba? Idan aka tambaye ka tsakaninka da Allah, mataimakin shugaban ƙasa yana wakiltar musulunci? A'a. Shugaban majalisar wakilai yana wakiltar musulunci? A'a. Shi ko dama na dattawa kun mai sadaka kujeran ne saboda iya munafunci, to wannan mu bashi gefe, ko ba haka ba? Sadaka kujera aka yi masa saboda munafunci. Eh, inda ba haka ba, ba zai hau ba. Domin me suke cewa? Democracy is a game of numbers. Magana ake in kun fi mu yawa ku yi, in mun fi ku yawa mu yi. Magana ce ta ƙuri'a a demokradiyyance. Eh, da yake mun ɗan shiga demokradiyyar kaɗan, kuma muna bin abin da ake yi. To kaji, ai mu a fili muke yi, kuma ba ma mu sai da zakara. Wannan jam'iyyar matasan da ka gani, to ina cikinta 100%. Ko ba ka gane ba? Jam'iyyar matasa ni memba ne a cikinta, kuma da ni ake tafiya. Kuma saboda irin wannan aikin so ake a karɓe gwamnatin daga makafi waɗanda ba su gani. Wannan jam'iyyar matasa, to da matasan za su tsaya su gyara harshensu, su gyara tunaninsu, su gyara niyyarsu, gara wannan jam'iyyar matasan so dubu da waɗancan wanda ba su gani. Kun gane makantar su? Ba su leƙawa su ga ƙasashen makwabta suna ci gaba, mu ma ya za a yi mu ci gaba? A'a, su abin da suke so kullum a yi mai, a yi baya. Tun daga yaushe ake cewa gara jiya da yau, ko ba haka ba? Gara jiya da mai da yau. Abinda malam yake magana a nan, gwargwadon yadda wato musulmi za su dage su samar a cikinsu waɗanda suke da nauyi a siyasa. Kun gane maganar malam? Su samar da 'ya'yansu. Kenan ya kamata wanda yake shugaban ƙasa a yau ɗanku ne. Ban ga dalili ba ƙungiya irin Izala za ta zama 'yar amshin shata. Ƙungiyar Izala a siyasar Najeriya ta wuce zama 'yar amshin shata. Kamata ya a ce Izala tana da 'yan takara da suka yi takara kuma suke kan manyan mukamai, ta yadda wanda yake kan wannan mukamin shugaba na iya kiransa ya ce abu kaza muke so a yi, kuma a yi shi. Ba a wayi gari shugaba yana roƙo a mai kaza ba, a'a, shugaba ya wuce roƙo domin ɗansa ya ajiye a wurin. Kuna gane karatu? Ba fa ni nake karatun ba, fassara nake yi. Ku gane matsalar, kada wani ya kai ni gaba.
Idan kuma in sauka, to dai ba laifi wani ma ya zo ya fassara mu jiya zai fassara. Amma dai karatun gashi a me? A littafi. Matsalar littafi kenan, sai dai ka canja mai karatu, amma ba ka canja mai yawa, bai yiwuwa. Kana iya canja mai karatu da gudu, ka kawo duk wanda za ka kawo. Eh, Allah ta'ala muke roƙo ya gyara zuciyarmu, ya kuma ɗora mu akan abin da yake daidai. So ƴan uwa, wannan ɗaya ne daga cikin bayanan da shi malam ya kawo. Ku samar da 'ya'yanku. Tambaya shine, kun shirya? Kar ku ban amsa. Wannan jam'iyyar matasa nan wa yake cikinta? Sai an yi nisa an cika ko ina kafin ku je ku zama 'yan dako? Kamata ya da ku za a kulla. Eh, kaga mu da muka shiga tun da asuba, duk abin da za a yi da mu za a yi. Yawwa, duk inda kaga an je taro, hotona ne ko ba za ka gani ba ko bidiyo, amma ina nan a wajen. Ko ba gane ba? Da kaga ana nuno matasan nan, to ni ka'ida ba a nuna ne, sojan ɓoye kenan. Abin da ake ce aljundiyul majahul. Yawwa, don haka ku tashi tsaye, ku daina zama amshin shata. Wani ya zo na muku bayani, yana muku lacca, ku zaɓai shi ya zaɓe ku mana. Ya za ku zaɓai? Me yasa shi ba zai zaɓe ku ba? Me ya fi ku? Ya fi ku boko ne? Me ya fi ku? Ku daina jin tsoro. Ko sakandiri kai kana iya riƙe babban mukami. Ka daina jin tsoro. In ma baka jin turanci, za a nemi wanda zai fassara maka. Amma mu kai muka zaɓa. Ba a taɓa yin wani ɗan majalisa ba bai da turanci, bai fi sauran amfani ba? Eh, mara turancin bai fi amfani ba. Wani turanci kamar mangofa kuke ta kome, amma turancin banza, bai kare musulunci ba, bai kare al'ummarsa ba, ina amfanin turancinsa? Kuna ganewa? Ba turanci muke so ba. Me muke buƙata? Ka tsaya ka kafe, in za a cuci al'umma ka ce a ƙarya ne. An gane ai? Yawwa, inda muna da 'ya'yan ƙwarai a wurin, wani ya kawo mana wani Samowa agreement, maganar luwaɗi da shegantaka, a ce a sa hannu, zai ma yiwu? Saboda ba 'ya'yanmu ba ne. Muna ganewa ai? Wannan magana wani tsoro yake ji. Wannan magana da kaje ina faɗar ta haka take. Ya ce gwargwadon yadda musulmi za su yi ƙoƙari su samar da mutane daga cikinsu wanda suke da fiƙalin fil amali siyasi, suna da nauyi a siyasa, suna da nauyi. Musulmi a Abuja, wane ne babban ku a siyasa? Idan ma wani dattijo ya shiga siyasa, da ya canja mota sai ku fara zagin shi, da ya canja riga sai ku fara zagin shi, saboda baƙin ciki da rashin mutunci. Ba haka muke ba? Ku yake wakilta, yana kare muku abin da yake kare muku. Radda Allah ya taimake shi ya canja riga sai ku fara zagin shi. Ba haka muke yi ba? Ran da Allah ya taimake shi ya canja mota, ko kyauta aka ba shi, sai ku fara zagin sa, kuna jin zafin sa. Haka muke. To mutanen da suka zagi malamansu saboda riga, suka zagi malamansu saboda mota, suka zagi malamansu saboda rufin asiri, waye ba za su zaga ba? Haka muka koma. To kuma matsalar da aka samu, malaman sai gaba suke, muna ta zagin su dai suna gaba. Eh, ku ci gaba da zagin. A to ƙwarai kuwa, za su daina yin gaban ne? Da ko ku tsaya inda kuke. To kaji haka tafiyar take. Gwargwadon yadda kuka dage kuka sama wa kanku mutane masu fiƙalin filamali siyasi, gwargwadon haka. Wa bi kadari ma yanjahuna fi ijadi nasin minhum, gwargwadon yadda za ku samu nasara wajen samar da mutane a cikinku ashabu fiqalin, wanda suke da nauyi fil amali tarbawi wa ta'alimi, a wajen aikin tarbiyya da kuma aikin koyarwa. Yanzu a ɓangaren koyarwa a primary school, musamman nan Abuja, kusan 90% arna ne. Ni da ka ganna na yi teaching practice a makarantu, na yi koyarwa, voluntary teacher, duk na koyar a makarantun secondary. So na ga abin da ke wajen. Samun musulmi ɗaya ne kenan. Yanzu kun ƙyale musu ɓangaren koyarwa, su ke tsara yadda za a koyar da syllabus. Sun fi ku shiga sector na education, sun ci shiga, kun ƙyale musu. Muna ganewa? Ya kamata minista na ilimi ya zama musulmi, ya zama ahalus sunna mai tarbiyya.
Bari maimaita. Ilimi a ƙasa ba wasa ba ne. Ministan ilimi a ƙasa ya kamata ya zama musulmi, ya kamata ya zama ahalus sunna, ya kamata ya zama mutum mai tarbiyya, saboda ilimin ƙasar na hannunsa. Ai ba ƙaramin magana ba ce ko? To amma dai abin ba haka ya faru ba mu nan. Da aka tashi, ahalus sunna suka yi ta kamfen a kawo gwamnatin Buhari. Sai da aka kafa gwamnati, ɗan Shi'a na zaune, aka ɗauko shi aka ce shi ne shugaban ilimi a ƙasa. Hato kun shiga ne ba tsari. Da kun yi tsari, ƙarya ne a yi muku haka, kun wuce a yi muku haka. Kuma ya yi abin da ya yi, ya taimaki mutanensa. Da zan baje muku kolin taimakon da yawa mutanensa cikin shiru, abin zai ba ku mamaki. Ya yi wa mutanensa aiki, ya yi wa aƙidarsa aiki, ya wa aƙidarsa hidima a lokacin da ku ba abin da aka ba ku. Ko ba ku gane ba? Shi yasa dole ku samar da manya. Kuna da manya a siyasa, duk abin da za a ƙulla suna wajen, abin da za a kwance suna wajen. Ran da matasa kuka taso, kuka taso, kuka shiga irin wannan jam'iyya ta matasa, kuka shiga ko ina, idan mun ga kun shiga sai mu ba ku wuri. Mun san yanzu mun samu wanda za su yi aikin, amma in ba ku zo ba mu za mu yi. Ko ba ku gane ba? Baiwa ce ba ku yi ba mu yi, a'a, haɗari ne. Ba ku ciki ba mu ciki bai yiwa. Amma in kuna ganin aikin kan ku shiga, to ku zo ku ku yi. Kuna ganewa? Kowace jam'iyya, mai alade da mai kare, kowace da abin da za a kulla a cikinta, kuna wurin a kulla da ku, a kwance da ku. Hakanan ɓangaren ilimi, ku tabbatar da kuna da manya waɗanda duk abin da ya shafi tsarin syllabus da tsarin ilimi. So nawa ake kawo ilimin jima'i makarantu, ana taka mai burki? An yi ko ba ba? Yanzu tsarin iliminmu ai tsari ne a dai Najeriya, tsari ne da ke tafiya kan fasikanci. Ko baka gane mane? A to mace ta sa ɗan guntun wando, wallahi wani lokaci yaran mu in suka fito za su sakandare, yadda ka san in dakatar da su, musamman matan, kamar in dakatar da su, ce wannan 'ya'yanmu ne da suke fita hijaban wani ƙaban. Ni dai musamman nawa, a ce yarinya za ta makarantar islamiyya hijaban wani ƙaban, amma za ta makarantar boko yadda ka san wata akuya. Ai wannan abun bakin ciki ne, shiga na fasikanci, na lalacewa, saboda waɗanda suke a wurin musulmai marasa amfani ne. Waɗanda suke cikin harkar ilimi daga nan FCT ko ina ma ka sani ba masu amfani ba ne. Wanda za su ce a ba kowa dama ta saka hijabi har ƙasa, ba za su iya yi ba saboda suna tsoron arna. Ana ganewa? Babu zuciya, ba addini, bai ratsa zuciyarsu ba. Abinci suke nema, mayunwata ne masu neman tuwo, abinci ne gabansu, ba tarbiyya ba. To shine malam yake cewa gwargwadon yadda za ku yi ƙoƙari a cikin tsarin tafiyar ku ta sunna, ku samar da mutane ashabu thiqalin, masu ƙarfi, masu nauyi, fil amali tarbawi, a aikin tarbiyya. Tarbiyya shine education. Ana ganewa? Shine education. In aka ce wani ya karanta education, bi ma'ana ya karanta me? Tarbiyya. To a wajen tarbiyya wa ta'alimi, da wajen ainihin karantarwa na tsarin ƙasa, wa bi qadari ma yanjahuna fi ijadi nasin minhum, gwargwadon yadda za su yi ƙoƙari wajen samar da mutane daga cikinsu, ashabu thiqalin fi shu'unil maliyyati wal iqtisadiyya, su yi ƙoƙari samar da mutane ƙwararru a sha'anin kuɗi da tattalin arziki, abinda ake ce ma tsumi da tattali, economic kenan. Economic go? Economic shine tsumi da tattali da tanadi go? To tsumi da tanadi, jazakallahu khairan, tanadi. An gane magana? Tambaya shine, yau in aka ce ana neman manyan masana economic, mutanenmu ne? Eh? Manyan masana tattalin arziki mutanenmu ne? Idan ba mutanenmu ba ne, to mu tashi tsaye mu samar da mutanenmu. Kun gane magana? Idan yau aka ce ana neman waɗanda suke da jari Ka je ka duba bankunan Najeriya kakaf, guda ɗaya ne na musulmi, shi ma daga bayan ne ya siya, amma ba banki ɗaya na musulmi. Ana ganewa? Ku kuna zagin juna a gefe tukun ku gama zagin, sai ku buɗe idon ku, daga nan fa kashafna an ka gida aka, ko ba haka ba? Sai ku gane halin da kuke ciki. Tattalin arziki yana wurin waɗancan, saboda su sun iya amfani da dama. Duk wanda aka ɗora shi a wata kujera sai ya hanga ya duba bayansa, sai ya ga hotunan wasu mutane da suka shuɗe, shi ma ya san wata ran zai shuɗe. To daga nan sai ya fara ganin me ya kamata ya yi kafin ya shuɗe. Haka suke yi idan suka zo ofis, waɗanda ba mu ba. Ana ganewa? A ba ku shugaban ƙasa shekara 8 ku kasa ƙulla abin arziki, ba ku gina yankinku ba, ba ku gina addininku ba, ba ku gina al'ummarku ba, sai ma ƙara jefa al'ummarku cikin fitina. A ba ku ministan Abuja shekara 8, a zo a tambaye ka ce me kai? She kuɗi sun taru na maida. Ce ka kyauta, eh shugaban sokwaye, ko ba shi ne ba? Ka maida, arna su yaba maka. Ko nan Garki ka bani naira biliyan 50 ban maida ta, a Garki zan kashe ta wallahi. Eh, nemo wani ce kai me aikin da kake ban komai, ce to je ka nemo motocin kwashe bola, duk bola Garki a kwashe ta, inda ke buƙatar kwalbati a yi, inda ke buƙatar gyaran makaranta, tuni biliyan 50 din za ta shige, tuni zan kashe ta. Zo ga mutane ba kuɗi ka maida ba, abin nan bankin gaba ɗaya ka ɗauka gaba. Mutane ba ku da tunani. Yanzu ba mu ji kunya ba a ce arne wata 6 ya fi ka ƙoƙari. Wannan arnan duk da ba mu son shi, a ba mu son shi, ko ba haka ba? Amma ba wanda ke zagin iyayenmu, matsalar mu da shi zagin iyayenmu, tsohon mai zagin iyayenmu ne, shi yasa ba mu son shi. Amma kuma muna masa adalci a ƙarƙashin wala yajrimannakum shana'anukum. In dai aiki yake magana, aikin wannan arnan na wata 6 ya fi na wancan na shekara 8. Ko kana ce ba za mu faɗi gaskiya ba? A ya fi shi. Wancan akwai zuwa masallaci, mu ba kira ka masallaci ba, ka dai da zuwa in dai za ka yi abin da ya kamata masallacin ka ban mu da shi, ba gashi muna yi ba. Kai ka je ka yi inda muka aike ka, mu ka ban mu masallacin. Amma in ka zo nan mi za ka yi mana? Kuna gane ba? In kuma liman za ka yi, to zo kai liman ɗin ni in koma can, ko ba haka ba? Amma bai yiwuwa wannan ya tara nan kai kuma ka zo ka dame shi, mi za ka yi? Jama'a ba mu san amfanin ofis ba har yanzu. A ba mu ofis mu kasa taɓuka komi shekaru. To shine yake cewa gwargwadon yadda za su yi ƙoƙari wajen samar da ashabu thiqalin, mutane masu nauyi idan ka koma ɓangaren sha'anin sanin kuɗi da me da tattalin arziki. Wani lokaci ban cika son kutsawa cikin wata magana ba sai da lalura. Yanzu in ba jarabta ba, Allah ya jarabce mu, wancan ƙwararre akan sanin tattalin arziki, ina kai ina rigimar sarauta. Ko kuna lura? Duniya ta yarda cewa kai masanin tattalin arziki ne. Ka zo kai aikin da za ka amfani jama'a ka, ka rabu da rigimar da la yusmin wa la yughni min ju'in. Sarauta dai a cikin masu sarautu babu waɗanda aka bari da sauran mutunci. An riga an yayyaga sarauta, an yaga mutuncinta, ba ta da daraja. In dai ɗan demokaradiyya ke shugabanci, sarakuna ba su daraja. Ko ba haka ba? Musamman ma ta garinku ta fi ko'ina samun matsala. Ka baro kai wa al'umma ka aiki, ga inda kake da sani nan ne za ka yi amfani. To amma ina mutum je ya zuba wani rawani a kai ya zauna ya ta kumbure kumbure, wa za ka kumbura? Al'umma ka ne, ka aje rawanin nan ka sa suit ka zo ka yi wa mutanen ka amfani. Ko baka gane ba? Shine maganar mala. Gwargwadon yadda za ku tsaya tsayin daka ku samar da ashabu thiqalin, mutane masu nauyi a wajen sanin tattalin arziki da sanin dukiya da sanin yadda yanzu kuna da irin wannan za a muku yau. Duk abin da aka raba aka kware ku zai ce kai nan kwanan in aka bai wata bullewa ku dawo a gyara. To amma ni ka ɗauke ni ka kai ni fa sai dai in sha ruwa a tashi. To mi zan faɗa? Ai ba ɓangare na ba ne. Kowa da wurinsa, mai dogon baki ya sha ruwan tuduwo ya ce kowa da wurinsa, ko ba haka ba ne? To don haka ba wuri na ba ne. Wanda yake da irin wannan karatun za ga injiniya na gaske masanin gini sai ya bar ginin ya je ya kama kokowa da 'yan siyasa. Ka rasa abin da yake nema, ya gano ga yadda ake ɗiba kuɗin banza.
In ya nan zai daɗe bai tara ba. Da haka sai ya bar ya koma ina, shi ma ya shiga siyasa. Sai ga injiniya wani ya tsaya takara, ko ba ka ba? A Najeriya injiniya wane ya tsaya takara, shi ma injiniya wane ya tsaya takara. To in ya daɗe nan sai ya ta gine-gine bai tara ba, amma da ya tsallaka can zai tara na banza. Wannan karatun ba sanyin shi nake ba, amma lalura ce, mu karɓa haka nan. Na tabbatar wannan karatun ya shafe mu, ko ba haka ba? Yawwa, ba shiryo shi ne ba, kawai an ci karo ne. To bari mu ƙara gaba kaɗan. Yake cewa wa bi ƙadari, haka ne ko? Ma yanjahuna fi ijadi nasin minhum ashabu thiqalin fi ikhtisasin, haka ne ko? Gwargwadon yadda za ku dage ku samar da mutane masu nauyi a kowane profession, a kowane field. Akwai abin da ba zan iya faɗa ba saboda waɗannan na'urorin, amma zan muku yare, Allah sa za ku gane. Maganar da muke yi, wancan da aka ɗauki harkar ilimi aka damƙa mashi, ka dai san ana cewa scholarship ko? Haka ne? Duk abin da ya gitto ta ofishinsa, shi faɗan gidan menene, ‘yan uba, ‘yan uba nake magana, kun gane ‘yan uba? Yawwa, sai ya ɗebo mutanensu sai ya tura ƙasa kaza, wasu a tura su Cuba, wasu a tura su China, wasu a tura su kaza, haka ya yi ta yi. A yanzu idan aka ce ina masana kaza suka fito, sai kaga su ne masu zagin mu, ashe ba namu ba ne. ‘Ya'yan wani gida ne, ‘yan uba ne. Ko ba ku gane ba? Kar ku tilasta mun yin karatun baro-baro. ‘Yan uba duk shekara suna fidda karanci mutum 1000 ko fiye da mutum 1000, wasu su koyo likitanci a watsa su a asibitoci. Yanzu kana yin karatun likita ya ka zama kuɗi, akwai inda ake buƙatar ka. Haka suke mana allurai a asibitoci. Ka je asibiti ka ga mutum ya tsane ka yana kyararka, ashe baya son ka, ba naka ba ne, yana ma iya hallaka ka. Ko baka gane ba? To haka nan duk fanni, duk gefen da ka sani suna nan sun cika ko'ina. Eh, wasu an kawo su suna aiki, suna ko filasta ne a masallacin Ahlus Sunna. Can kawai sai aka sako waƙar zagin sahabbai. Na ɗan wuce na ji, na sake wucewa na ji, sai na ce malam ko dai ɗan shi'a ne kai? Sai ya shiru. Na ce ai wanda suke wannan waƙar arna ne. Kaga ko munan masallacin musulmi ne. Idan so samu ne, tunda aiki ya kawo ka, ka yi aikin ka ka tashi. Amma wannan abin da kake gaban iya jin shi. Eh, ko ba gane ba? Masallacin musulmi dan shi'a ya sa waƙar zagin sahabbai, sauran mutane na ji, yara ƙanana wanda ba san komai suna ji suna ɗauka. Wayannan mutanen malam duk inda baka tsammani yan uba sun tsoma kafa. Ku me kuka yi yanzu nan dan an ce yan izala ku riƙa kai yaran ku makaranta, ku riƙa samu musu makaranta a ƙasar waje, ku riƙa kai suna karatun fanni daban-daban, sai wani ya yanke karatun sai ya je ya kai wa shugabanni ya ce na zauna yana zagin shugabanni. Ko? Ko ba haka ba? Shi wayannan mutanen fa ba yan izala ba ne, shugaba a yi hankali da su. To shi shugaban ya yadda yan izala ne mu, shi yasa ake tura mu wakilce shi a wurare. Ko ba shi kenan ba? Sai ka sake naɗa kafa wando, har yanzu dai baka sami da kake so ba. Ai Umar dan Khattabi Allah ya kara masa yadda ya ce babu alheri a cikinmu in ba mu gaya wa kanmu gaskiya ba, kuma babu alheri idan ba mu karɓi gaskiya ba. In dai za mu ɗau gaskiya mu gaya ma wasu, yanzu karatun da muke na wayar da kai ɗin nan shi wasu ke ɗauka suna aiki da shi suna cin nasara, a lokacin da mu kuma wani ya zauna ne ɗai don ya gulma. Ina ne aka faɗi maganar da yake ganin za ta yi mai daidai? Mu ɗauka ka samu nasara, duk abin da kake so a kanmu ka samu, sai me? Yanzu fa an zo zamanin da ko daga ɗakinka kana iya magana, ko ba gaba? An zo wannan zamanin.
Ya kamata mutanenmu su daina munafunci, su dawo mu yi abin da ke gabanmu. Matsalanmu mu tsaya mu magance ta. Bai yiwuwa wanda ba mu ba a duk shekara suna fidda mutum kamar 1000 ya yi karatu fanni daban-daban na rayuwa, mu ba mu fidda ko mutum ɗaya, kuma mu ce nan da shekara 20 ba matsala. Anya ba mu yaudari kanmu ba? Wannan bai zama yaudarar kai ba? Wannan shine abin da muke faɗa. Kuma in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi. Mu gyara muke so a yi. Dole a zo a yi tunani, kuma kar ka sa ma izala ta ƙasa, kar ka sa musu ido su zo su yi ma gyara a Garki. Ba haka abin yake ba. In dai izala Garki da gaske ake yin izala, to a rabu da tsegunguma, a dawo a zauna a ga wane yara muke da su a Garki masu hazaƙa, waɗanda za su iya karatun likita, mu dafa musu. Ban kallon ɗana ne ko ba ɗana ba ne ko ɗan wane ne, in dai namu ne to mu tabbata sai ya kai, mu dafa mai sai ya kai. Kuma ko kana so ko baka so sai ya amfane ka. Shi ne Bahaushe ya ce nagari na kowa. Yau idan yaro ya zama likita, Allah kada ya san wanda zai amfana da shi, ko ba haka ba? In yaro ya zama injiniya, yanzu mu idan za a yi gini can gida, sai wani ya zo ya ce ni injiniya ne, aikin nan har a fara har a ƙare zan yi shi kyauta, kawai a gaya ma abin da ake so, sai a sami irinsa guda 5. Wani ya ce shi kuma zai yi zane, a faɗa mai abin da ake so ya zana. Idan ba 'ya'yanmu ba ne za mu samu haka? Wani kuma ya ce ma ni mesin ne zan yi kyauta. Mu kuma da ba basira mu ce to mu kawai za mu kwaba, tunda kwaba ce kaɗai za mu kwaba, mu ma mun ba da namu mai gudunmuwa. Idan ya zo ya ce a nan haka za ku yi, yana bayani muna yi, yana bayani har a gama, kuma a yi a ƙare. Idan ba namu ba ne za a samu haka? Wanda yake yin operation na mata, ɗaya daga ciki likita ne wanda ake neman shi a babban asibiti a ƙasa. Ya yi karatun likita na gaske, babban asibiti a arewa ana neman shi, amma ya ce ya bari ya zo asibiti na musulunci a nan zai aiki. Ɗaya daga cikin mata yadda aka yi mata CS operation da ake na mata, ta ce ba a taɓa yi mata wanda ta samu sauƙi cikin sauƙi aka yi nan da nan ba irin wannan. Ya iya ya ƙware, duk abin da za a yi za a ce bismillahi. Kafin a fara za a ce to wannan aikin da za a yi ba mai iya datar da mu ciki sai Allah. Ke da za a yi ma aikin nan ki ɗauka kina iya rayuwa kina iya mutuwa, ki sa a zuciyarki Allah, ki kawo Allah. Ko wannan kaɗai ba taimako ba ne? Ya yi daidai da arne? To ina ga mun sa kuɗi 'ya'yanmu mata sun iya, ba za mu iya ba? Bari in gaya mana wani abin da ya same mu, shi ma zan yi magana. Su ma 'ya'yan uban ne amma ba can can ba. Eh, kun san ni misali ban cika ƙin waɗannan ba kamar waɗancan. Kuna ganewa? Ban cika ƙin waɗannan ba kamar waɗancan. Eh, su waɗannan mun tafi a ƙur'ani, mun yadda da sunna, duk tare muke a nan. Yau san rai ne kawai da su. Su kuma waɗancan gaba ɗaya ba ƙur'anin ba sunnan, duk raba muke ko ina. Kaga shi yasa yawa tafiyar ba. An gane karatu? Ɗaya daga cikinsu ya duba ya ga matsalar da ke damunmu a Najeriya, mafi yawan mata ba a bari su yi jami'a saboda jagwalgwalan da ke jami'a. Ya za a yi a samar da jami'a ta mata zalla ta musulmai? Maimakon masu da'awar sunna su wannan aikin, to dai an yi bacci wancan ɓangaren yanzu sun samar da wannan makarantar. Kai ka san ga makarantar waɗannan da suka yadda da musulunci, ko da muna da saɓanin fahimta, ta mata zalla, ga kuma ta gwamnati maza da mata ana shegantaka, ban kai mata ta can gurin gara nan gurin, shine a khaffu dararai, ko ba haka ba? To kuma ba wadda za ta tsoma kafa nan ta shiga har ta gama ba a tsoma mata wani abu ba na aƙida su gaba kura. To ku yi naku mana. Eh, yanzu a tambayi ciyaman takaful ɗin naku kila ko miliyan 5 ba ku kai ba yanzu. Takaful ɗin ba da wuyan ya kai miliyan 5. To amma gare tun da kun fara ba laifi. Yawwa, takaful ɗin da wuyan kun kai miliyan 5. Eh? Ba a yi. To a ci gaba da yi, Allah ya taimake mu. Su ko masu magana su ci gaba da magana. Yanzu an gane karatun da nake yi.
Karatu ne saboda wannan na'urorin sai da yare. Kuna ganewa? Yanzu dai an samu wanda ya samar da kwanan nan za ku ji jami'ar ta fara aiki. Da wuya a kai wata 3. Kuma ba tamu ba ce, tasu ce. Kuma sun kyauta. Wa fi zalika falyatanafasil. Karatun bai da daɗi. In dai karatu ne mai maka daɗi a rai, wallahi baka nemi karatun da zai shirye da kai ba. Yawwa, amma karatu ranka ya ɓaci. In ma ranka ya ɓaci ka gada ma ƙasa ta buɗe ka shige, ka fito ka tadda mu aikin da yana nan ba mai maka shi. Kai za ka yi aikin. Ana ganewa? Kai za ka yi aikin. Bai yiwa ce tulin musulmin da nake gani ranar Juma'a, in dai duk musulmin nan 'yan garki ne, a ce su kasa samar da asibitinsu, su kasa samar da makarantunsu, su kasa samar da kaza nasu. Anya da gaske ake musuluncin? Anya! Ka ji yawanmu. To amma ina abin bai dame mu ba. To mu je gaba, ƙila malam ya gama karatu. Ya ce kai a taƙaice mu samar da mutane masu nauyi a kowane gefe. Duk abin da aka taɓa muna da mai nauyi a wannan gefen. Ku je ku tambayi likitoci, yanzu akwai likitan da za a nema na wani ɓangare na sassan jikin mutum, wallahi sai dai arne kaɗai ke da ƙwarewa a wannan gefen. Sai a ce sai daktawa ne, sai ka ji wani baƙin arne ne. Muna ganewa? Sai a ce yanzu ba wanda zai iya aiki sai daktawa ne, sai ka samu baƙin arne ne. Babu ta'awun a cikin mu. Kai ka ce ayar da Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, kamar ba cikin mu take ba. Muna da mutanen da Allah ya ba su basira, wani abin daga Allah ne, so suke kawai a ɗan tunkuɗa su gaba a haifar da ɗa mai ido. Akwai irin waɗannan mutanen, amma a cikin mu haka za su rayu su ƙare, ba su yi amfanin komi ba. Basirar tasu ba ma amfana da ita ba. Ana gane magana? Suna nan da yawa, maza da mata, Allah ya ba su basira, kawai ɗan taimako suke nema daga wurinmu su kai inda za su kai. An hana taimakon. Al'ummar da ta ɗauki gulma da tsegumi a tsakaninta, da wuya ta haifar da ɗa mai ido. Wane ya ce, wane ma ya canja riga, wai ina wane yake samun kuɗi? Ai sai ka bi shi ka gani, mara aikin yi. Ko ba haka ba? Duka kalli ƙasar nan, ko da aka yi zanga-zanga, zanga-zangan nan da aka yi, zanga-zangar jahilai ita ce ta 'yan arewa, ta jahilai, ta wawaye ita ce ta 'yan arewa. Yawwa, ko ba gane ba? Waɗancan sun yi zanga-zanga amma ba su talauta 'yan uwansu ba, ba su faffasa musu shaguna ba. Waɗancan kuma sun ƙi. Waɗancan kuma sun yi zanga-zangar amma ba su fasa shaguna ba, ba su lalata motoci ba. Mu ko a nuno yara marasa mutunci su ga motocin mutane akan hanya saboda bakar hassada da bakin ciki, su faffasa gilashi, su faffasa mutane mota, su fasa shago. Yanzu kai wanda ya sato katifa ai barawo ne, ba ɗan zanga-zanga ba ne, wannan barawo ne. Dama ka fito faɗa da azzalumai, taimakon Allah yana tare da kai. Wanda ya fito zanga-zanga misali don neman haƙƙinsa, sai ka ce taimakon Allah yana tare da shi saboda ya fito faɗa da zalunci. Daga inda ya fara satar katifa sai Allah ya cire hannun shi cikin abin, sai ya bashi da dubararsa. A ɓarawon katifa da ruwan Allah da shi, da ɓarawon kwamfuta. Eh, ɗan uwanmu ne Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, Allah ya saka masa da alkhairi, ya matsa ya yi tsaye aka yi wannan cibiya ta technology, ta fasaha, a samu ko guda ɗaya a yi. Kuma ya duba jiha irin Kano mai yawan jama'a, ya ce a yi a Kano, 'yan Jigawa su zo, 'yan Bauchi su matso, 'yan Kaduna, ya ce a sa ta a wurin. Ya yi amfani da damarsa tun da ya san abin da yake yi. Kwamfuta kawai ta fi 300 a wurin, an kashe biliyoyin kuɗi. Rana ɗaya aka samu wawayen cikinmu suka dagargaza abin da ya yi. Yanzu baya kan mukamin bare wani, yanzu wanda yake kan mukamin sunan shi ma baka sani ba bare muku wata. Yawwa, yan bani na iya, kun rusa, kun kyauta, ku ƙona gidanku. Eh, jagororin mahaukata, ba ku da hankali, ba ku yi abin da ya kamata ba. Da kun fito zanga-zanga kun ɗaga kwali kun faɗi matsalar ku ya isa, ba ruwanka da shagon wani.
Mutumin da ya zo yana da shago na shinkafa ko na fulawa, arziki ne Allah ya bashi, kamfani na bashi kaya ya siyar ya mai da kuɗi a bashi wani, sai ka zo ka ƙona, yanzu ka takaita shi ka ɗora masa bashi, ƙila bursuna ma za shi, ɗan uwanka musulmi. Wai da sunan zanga-zanga, zanga-zanga ko hauka, ya kamata ku yi cikin natsuwa. Duk abin da za ku yi ba ku saurari malamai ba, ba za ku yi nasara ba. Ba haka ya kamata ba. Wayan an faɗa za a zagi mutane, da muna tsoron zagi za mu shiga harkar wazi. Zagi, to ka yi zagin ka mana, to sai me? Daga nan kuma sai me? Duk abin da za ka yi ka daɗe ba kai ba. Arewa an yi ɓarna haka kawai saboda hassada, shagon mutum a lalata ya dawo bai da shi baka da shi. Da ana da matsiyaci guda, yanzu matsiyata sun zama biyu. Ko ba haka ba? Haka aka yi. Ba daidai ba ne wannan zanga-zanga da aka yi a arewa, zanga-zanga ce mai cike da jahilci, da haka ba cimma komi ba. Ran da ake zanga-zangan bayan mun dawo daga Ghana, na hau mota daga nan har Kaduna, ana tsaka da zanga-zangan. Na shiga Kaduna kuma na wuce cikin Kano, duk abin da aka yi na zagaye gari sosai, ido na ya ga abin da ya gani. Ba za mu saurari duk wani dattijo ba da duk wani malami, za ka saurari shaidan. Ko ba haka ba? Za ka saurari shaidan ya sa ka yi abin da za ka yi nadama. Yanzu wannan wurin da ake sa ran yaro 10,000 duk lokaci zai yaye yaro 10,000 a arewa, waɗancan ma suna yaye 10,000, mu nan 10,000 ta tsaya. Sai dai a ci gaba da yayo 'yan taba da 'yan wiwi. Ko ba haka ba? Wurin ilimi wanda ɗan uwa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya tsaya tsayin daka aka yi, ya yi amfani da damarsa, ya yi duk abin da ya dace wa arewa, ya yi wa arewa, musamman yankuna al'ummanmu. Amma aka je aka lalata, aka ƙona, aka farfasa, aka sace. Wai mutum ya samo keyboard yana yawo da keyboard. To kuma keyboard sai ka je kai. Wai a nuno mutum ka gan shi a menene traffic light, wai traffic light yake sarewa, shi ga ɗan gwangwan zai je kai ma abin, ko ba haka ba? Traffic light ba daidai ba ne. Wannan abin ba zai yiwu a ce kuma an yi daidai ba, tare da cewa fa zalunci ne ya haifar da wannan. Ai ba mu kaɗai ake zalunta ba. Mu abin da ya dame mu, me yasa wa'ancan suka sa hankali? Saboda sun saurari masu ilimin cikinsu da masu hankali, sun gaya musu yadda za su. Mu kuma nan an ce ka a saurari dattijo, kar a saurari malami. Kaga nan gaba sai dai shedan. Da ka tsallake dattijonka, ka tsallake malaminka, to gaba shedan za ka samu. Ko ba haka ba? An faɗa ka tsaya ka yi wani ana abin nan, to an faɗa din ka yi abin da za ka yi. Ba haka aka yi ba. Babu abin da ya fi ƙona min rai irin ƙona wannan wuri wanda Professor Isa Ali Pantami ya tsaya aka yi. Ba mu san taimakon da ya mana ba ne, ba mu san amfanin da ya shuka mana ba. Ba fa mutum ya zo ya baka kuɗi ka kashe shi ne ya taimake ka ba. Ya yi maka abin da gobe za ka zama wani abu, za ka iya kafaɗa da kafaɗa da duniya. To amma shi kenan yanzu sai ku je yanzu ku samu wannan minista ɗin na menene information da abin nan, ku je in ma kun san shi, wani ma nan gila bai san sunan shi ba. Wa aka ba mukamin? Ba dai kuna zagin naku ba, to yanzu wanda aka ba ma sunan shi baka sani ba, sunan shi baka sani ba. Eh? Eh, to ai kaga an huta zagi. Dama dan namu ne muke mai. Eh. Wai idan ƙasa ba tsaro, saboda tsaban munafunci da rashin adalci, ƙasa ba tsaro, sai mutum ya ce ko ina Pantami? To Pantami ministan tsaro ne? Akwai adalci? Wai sai mutum ya ce ko ina Pantami, dan dai wai sai ya zagi malami. Idan mutum bai san waye Pantami ba, kuma bai san abin da Pantami a wannan ofis ɗin ba, ya je ya karanta shaida na Turawa da suka bayar a kansa. Tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa samun wanda ya riƙe wannan ofishin Ya mai ruko na gaske, ya yi abin da ya kamata da duniya ta kiyaye Najeriya ba irin Professor Isa Ali Pantami. Wannan kulmutu bi kaizikum, duk bakin cikinka sai dai ya kashe ka, amma haka akai. Kuma ba shi ya faɗa ba, turawan suke faɗin haka, kuma shaidar tana nan rubuce. Ko jiya na hange shi wani wuri can ana buga turanci malam. Yawwa, idan kai baka yadda ɗan uwanka ya iya ba, to arnan duniya sun yadda ya iya. Ko ba haka ba? Wai me yasa muke da mugun bakin ciki? Eh? Ilimi ne Allah ya bashi. Ni na yadda ya fi ni, kuma ina masa fatan alheri. Ni na yadda ya fi ni, kuma ina masa fatan alheri, kuma ina masa fatan nasara. A ce ɗan uwanka musulmi ba za ka yi masa fatan alheri da fatan nasara ba, sai fatan ya gaza ka zage shi. To za an ɗauko daidai da kai, yana nan yana yi. Kaga shi ma ya zo ya gina ƙofar gidanku, ko ya ɗaukan nan ka aiki, yayyanka ma suke ba shi umarni. Mu je zuwa al'umma irin wannan, mu je mu koma mu tarbiyyar kanmu, mu gyara matsalolinmu. Wani fa daga shan mai ɗazu yana ce mu, wallahi malam banda kun hana mu zanga-zangan nan, da yanzu mun yi kaza mun yi kaza. Na ce he ce wai banda ku ne wallahi kuka bata mana. Na ce mushi cewa za ka yi in banda mun hana ku da satar ku tafi haka. Kana nufin satar da kuka yi da sunan zanga-zanga, satar katifa da satar shaguna da ƙona dukiya da hassada da baƙin ciki da hikidu ga wanda Allah ya ba arziki. Yanzu wanda yake da shago a unguwarku shine gwamnati? Shine gwamnati? Shi shago gare yadda kake jin jiki ya kai ke jin jiki. Yanzu wa'inda kuke gani suna kawo shinkafan nan a shaguna da siga da waye, wallahi wani rufin asiri ne. Bashi yake karbowa, in ya sayar ya maida a bashi wani. Mafi yawa rufin asiri ne kawai. Amma saboda bakin ciki kai baka so kowa ya juya kuɗi, so kake kowa a talauce. Don haka za ka talauta shi. Wannan abin da kake gani ba zai kai mu ko ina ba. Ya kamata ku canja tunani. Gobe in za ku yi zanga-zanga, ku ɗaga kwali, ku faɗi matsalar ku, ku samu masu iya turanci ko bayani su yi bayani, a je a faɗi abin da ya dame ku, shikenan. Ba ruwanku da shagon wani, ba ruwanku da motar wani, ba ruwanku da kamfanin wani, ba ruwanku da kayan wani, bare katifa. Yanzu matsalar ku ta wuce? To bari in karasa. Yake cewa haka ne ko? Wa bi qadari ma yukhfiquna, to ku saurara wannan ga karatun nan. Yace wa bi qadari ma yukhfiquna fi hadha kullihi, gwargwadon yadda za a samu gazawan mu wurin samar da likitoci, gwargwadon yadda za a samu gazawan mu wurin samar da manyan 'yan siyasa, gwargwadon gazawan mu wurin samar da masana tattalin arziki, gwargwadon gazawan mu wurin samar da masu ilimi na technology, na fasaha da kimiyya, gwargwadon gazawan mu a samar da mutanen mu a irin wannan gefe. Yace fa innal ghutha'iyya fihim satastamiru, kumfan teku a cikinsu zai ƙara yawaita ya ci gaba. Yanzu ba muna nan kamar kumfan teku ba, mun fi kowa yawa. Eh? A to kumfan teku, dan na ce mu kumfan teku na yi laifi? To wa ya faɗa? Annabi Muhammad. Ya ce nan gaba yushiku an tatada'a alaikumul umam, an kusa al'umma ta muku zobe, lokaci ya kusa in ji manzan Allah, al'umma ta kewaye ku yadda ake, kamar yadda katta ke kewaye tiran tuwo, kowa yana datsa kaɓaki yana kaiwa bakinsa, haka arna za su yi wa musulmi. An kusa. Wani sahabi ya ce, dan ya ga yadda suke casa arna a lokacin, ya ce ya Rasulallah, amin ƙillatin, rashin yawa yasa za a yi mana haka saboda ba mu da yawa lokacin, ba musulmi da yawa. Annabi ya ce bal antum kathir, lokacin ma kuka fi yawa, musulmi miliyan 90 a Misra, miliyan kaza a wuri kaza, musulmi miliyan kaza, amma arnan Isra'ila ba su kai miliyan 5 ba, suna wa musulmi kisan gilla. Bal antum kathir, annabi ya ce kuna da yawa, walakin nakum ghufa. Annabi ya ce kumfan teku ne, dattin teku ne.
Ba ku da amfani lokacin nan. Kun tashi daga kan addini, kun koma san duniya. Walakin nakum ghusa ka gusa'i saili. Annabi ya ce haka kuke lokacin. Idan ba wannan lokacin ba ne, yaushe ne? Isra'ila ba su wuce miliyan 6 ba, mazansu da matansu da jariransu da kowa ba su wuce miliyan 6 ba. Amma ka duba yadda ake kashe jarirai, ake kashe yara, ana kashe mata. Misira kawai tana da mutum ya fi miliyan 100. Mutanen Egypt kawai sun fi miliyan 100. Shi yasa ga an tashi an hambarar da Muhammadu Mursi, domin Muhammadu Mursi ya ce ba za mu yi shiru ba akan kisan da Isra'ila ke wa Falastinawa, ba za mu yi shiru ba. Ingila da Amerika suka ce, eh, nan Kano fa, to muna da 'ya'ya cikinku wanda suka sha tarbiyyar gidanmu, za mu sa su hankaɗar da kai, muna nan zaune. Yanzu yaya ba su hankaɗar da shi ba? Cewa na je ka tunkuɗe shi ka zauna, za mu goya maka baya, ka ture shi ka hau, ba abin da za a yi. An yi wani abu? Ashe mu kun fance ku ne, ba ni na faɗa ba, wa ya faɗi? Annabi Muhammad. Shi da wannan malamin ya ce sai dai kun fance ku a cikin ku zai ci gaba, ga ku da yawa ba amfani. Musulmin Najeriya idan za a yi ƙirgen keke da keke, aƙalla sun kai 2 bisa 3. Amma ka je asibiti sai ka rasa ina ma musulmi yake cikin ma'aikatan. Eh? Ka je banki ka ga mutum na hararka da kudinka, ka shiga can ka ga wulaƙanci, can ma ka zaga ka ga wulaƙanci. Ina mutanenmu suke? Suna wurin tura wulbaro. Ina mutanenmu? Suna wurin okada. ‘Yan okada kaso 90% Hausa Fulani ne. Okadan Lagos da okadan Port Harcourt da okadan Abuja. Ato, ba dole mu ga kanmu gaskiya ba. Okada ya kamata mutanenmu su yi ko noma. Noma! Wannan kiwon kifin ya fi ka yi okada. Zuwa na jihar Kebbi na tadda wani ɗan uwa, masters gare shi a boko, amma baya aikin gwamnati, bai wa kowa aiki, kiwon kifi yake. Wallahi da na ga gidan shi sai da nesantin gidansa. Yana rayuwa cikin mutunci, amma yara an kashe zuciya wai dole okada za su yi. In kuma an faɗa ka ce wani wai an zage mu, ana gaya maka matsalar mu ne. Okada ba mafita bace, ba mafita bace. Akwai shekarun da baka iyawa bayan duk jikinka ya tabo, ko ba gane ba? Noma da kiwo shine arziki. An raba jama'an mu da noman da kiwo, kuma noman na ilimi na zamani. An daina noman jahilci na wahala, na ilimi yake yi, amma ba mu so. Yanzu idan aka ce ana neman malamin gona, sai a turo muku wani ɗan arne da tsutsudun kaya, ko shine malamin gona. Da an ce ana neman likitan dabbobi, su waye makiyaya? Ba mu ba. Amma yanzu duk nan Garki ba yara masu basira da za su iya aikin likita? Babu. A nan Garki ba ku da yara da za su iya aikin likita? Yanzu ba a iya samun mutum biyu, uku, biyar su haɗa kai a kai yaro yau karatun likita? Ba a da shi. Har yanzu ba ku farka ba da saura ko? Eh? To Allah ya kai mu lokacin. Eh, ku ci gaba da karɓa allura arne har wannan lokacin da ta ɗan shi'a ilahi. Ko ba haka ba? Ku je ɗan kishiya, ɗan uba ya riƙa maku allura. Wannan abin da muke faɗa yana daga cikin abin da ya tada babban malami Abu Abdurrahman a Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullahu, Allah ji kansa da rahama, ya ga cewa muna buƙatar mutane masana fanni daban-daban na ilimi banda na addini. Ya tashi ya cirata ya je karatun sanin ilimin zamani. Sai da Albani ya kai gwamnoni suna kiran sai ya masa aiki, kuma shi zai sa musu ran da ya ga dama. Gwamna na roƙon shi ya zo ya mai aiki, ce rana kaza na baka zan zo. Gwamna a kudu, gwamnoni daga kudancin Najeriya sun yadda ya iya, suna kiran shi aiki. Ka taɓa ganin an gayyaci jahili? Ana yi? Sai mai wai da Allah ya ce wata awanu alal birri, menene albirri?
Ku yi taimakekeniya kan bin Allah da jin tsoron Allah. Menene albirru? Duk wani aikin ƙwarai sunan shi albirru. Yarinya nawa kuka tura nurse daga nan Garki? Babanta ɗan uwa ne, bai da kuɗi, bai da hali, amma ɗiyar tana da basira. Sai a ce masallacin Abu Dharr Gifari ya ɗauke nauyin karatunta. Ba ita kuka yi wa hidima ba, ba uban kuka yi wa hidima ba, kanku kuka yi wa hidima da musulunci. Ko ba gane ba? Amma ba mu da manya a siyasa, ba mu da su a ɓangare kaza, ba mu da su a ɓangare kaza. Ta zo yana ce maka wai Allah ya sa ya juyin mulki. Kai baka ganin ƙurar da ke wajen? Idan aka yi juyin mulkin, wanda zai karɓa ɗin yaya? Ko sai na ma karatu? Gara kada yi, gara wannan rubabben da wancan. Wani lokaci matsa mana kuke ku sa mu yi karatun ma da ba mu so mu yi. Ko ba gaba? Gara wannan rubabben naka ya ci gaba da 'yan duke-dukensa har lokaci ya cika. Ko ba gare ba? Wallahi gare shi. Yawwa, a tafi a yaɓe. Haka ne, a tafi a haka. Lalura ce. Amma dai wanda kake wa fatan ya zo, wallahi mala, humul aduwwu fahzarhum wa ma tukhfi suduruhum akbar. Wannan karatun da muke yi, na sha faɗa muku, sai dai maimaita muku, muna yin sa ne bakin rai bakin fama. Kuma ba mu taɓa yin wannan karatun ba, wallahi muna sa ran sai mun koma gida. Saboda me? Irin wannan maganar ita ce ta janyo aka kashe Malam Albani. Ba shi ne malamin da ya fi kowa karatu a ƙasar ba, amma yana faɗin wasu kalamai da suke zama haɗari hatta ga Turawa da shirye-shiryensu. Ba ma manyan ƙananan Yahudawan nan ba, hada manyan na gaskiya. Sheikh Jafar, ana sa ran magana da ya ce gobe zai fasa kwai. Eh? An bari ya fasa kwan? Ba Sheikh Jafar ba ne malamin da ya fi kowane malami a Najeriya. Amma kamar yadda suka faɗa cikin littafinsu na Khatarul Yahud, suka ce la shay'a akhtaru min imtiyazin shakhsi. Ba abin da ya fi haɗari a wurin mu, mu Yahudawa, irin a sami mutum zakakuri mai basira yana hango inda za a shiga da inda za a fita. Kaga zakakuri, fa innahu idza kanat wara'ahu uqulun. Idan yana da wasu a bayansa masu dafa masa, a samu zakakuri yana da masu dafa masa, barnar da zai mana farubbama yadurruna, yana iya cutar da mu fiye da yadda miliyoyi za su cutar da mu. Kun gane maganar sa nan? Shi yasa idan suka tashi, ka taba ganin an kashe malamin ɗariƙa? To me amfani sa? Shi fa iyakacin shi kuɗin menene? Kuɗin sa suna. Bai da haɗari. Shi kan shi bai waye ya karan kansa ba, bai ma san inda aka fito ba ko ina ake, shi abin da ya dame shi ina aka haihu, me aka sa wa yara, sai da samu. Ko ba haka ba? Amma malami ƙwararre mai basira, malam, sai malamin sunna. Sai malamin sunna. Ka duba yadda ake fito da karatu a nan, sanka sanka, dalla dalla. In dai Allah ya sa ƙwaƙwalwarka tana ja, kai ma ɗin ƙwaro ne, za ka gane abin da ake nufi. Ko ba haka ba? Sai dai in zamani ya yadda kai, to wannan kam. To wannan bayanin da shi malamin nan ya yi, za mu kwana a kan shi, duk da za a rushe bayaninsa ta hujja. Ba wai za a rushe gaba ɗaya ba, amma akwai abin da ke gaba da wannan. Bi ma'ana, akwai abin da za a yi da ya fi wannan muhimmanci. Amma na san ko wannan ma ai mun karu. To sai Allah ya kai mu rana ita yau idan da rayuwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.